الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna daren 3 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara, aya 122, inda Allah ta'ala ya ce, ya bani Isra'ila, ya ɗiyan Isra'il, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ku tuna ni'imata wanda na ni'imta ta a kanku. Wannan tuna ni'ima zai janyo a yi godiya ga ni'ima. Ku tuna ta don ku gode wa wannan ni'ima. Cikin godiya da wannan ni'ima da za ku yi, ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa anni faddaltukum, na fifita ku alal alamina akan talukan zamaninku, amma ba na duniya gaba ɗaya ba, na zamanin Banu Isra'ila su ne fiyayyu a wancan lokacin, don su ne ke da annabawa. Amma a ƙarshen zamani, yanzu zamani ne na Annabi Muhammad. Shi ne fiyayye, mabiyansa ne fiyayyu. Wattaqu yawman, Banu Isra'ila, ku yi kiyayi, ko kiyayi wani wuni, akwai wani rana da zai zo. Wannan rana tana da tashin hankali. La tajzi nafsun an nafsin shay'a. Wata rai ba ta iya tare komai daga wata rai. Wani a ran nan bai tsaya wa wani. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Wala yuqbalu minha adalun. Ba a karɓan tara a wannan wuni. Ba za mutum ya fanshi kansa da wani abu ba da zai ba da. Wala tanfa'uha shafa'a. Kuma shiga tsakani ba alfarma. Alfarma sai dai wacce za ta zo daga ƙoli. A ranar babu wata alfarma. Wala shafa'atun tanfa'uha. Babu wata alfarma da zai wa ran nan amfani in ba daga Allah alfarman ta taso ba. Wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimaka masu ba, ba mai iya taimakon su daga azabar Allah. Ba duniya ba, in wannan ƙasa ta ƙi taimakon ka sai ka nemi wata ƙasa. A can an je kankat, babu sauran wani wuri. Wannan shine kira la'alla na uku da aka yi wa Banu Isra'ila. Amma a ciki akwai kalmomi. Na farko dai akwai kalman farko, ya bani Isra'ila. Ya bani, hadha nida'u thalithu. Wannan shine kira na uku daga Bakara da ana ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila. Wannan shine na uku. Alladhi nada Allahu ta'ala bihi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kirayi Banu Isra'ila da shi. Ya amuruhum bi dhikri ni'amihi.
Yana umurtansu su tuna ni'iman Allah in sun manta, su yi godiya ga Allah, liyashkuruha, don su gode wa wannan ni'ima wanda ya ba su ci da sha da ƙasa da ‘ya'ya da martabobi da kyautuka daban-daban. To su saka wa Allah bil imani bi rasulihi sallallahu alaihi wasallam, su yi imani da manzonsa, su taya manzonsa aiki, su yi mubaya'a wa manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zai nunka musu lada ma kifilaini. Waddukhulu fi dinil islam, su shiga addinin musulunci. Kada su tsaya suna wa addinin musulunci bita da kulle. Lakin haluhum kama qala alqa'il. Halin Banu Isra'ila kaman yadda mai magana yi magana ne, ya ce laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Tabbas wallahi kajiyar ka sanar kuma an sani, kajiyar kuma an ji, inda mai rai kake magana da shi. Mai rai dai shi aka yi wa wannan kiran, in dai yana numfashi to ya ji wannan kiran. Duk wani mai rai mai numfashi ya ji wannan kiran. Walakin la hayata liman tunadi. Sai dai babu rayuwa ga wanda kake kira, matattu kake kira. Zuciya, mutuwan zuciya ya fi mutuwan jiki muni. Mutuwan zuciya, tunda mutuwan tsaye ga mutum amma ba mutum ba, arne ne, dabba ce. Kwandama dabba, hum adallu min ad-dawabi. Don haka nan duk abin da za a kawo masa, duk abin da su yi ba za su ji ba. In ka tuna halin su, ai halin su ne mutanen da suka dinga kashe annabawa ma. Sun san annabi ne sarai, su yi masa ta ƙofa rago, su buge su yanka. Ha fariya suke, inna qatalna al-masiha ibn maryam. Kirari suke fa, sai mu waɗanda suka halaka Isa ɗan Maryam. Allah ce a'a, kun da kashe wanda kuka kashe, wa ma qatalu wa ma salabuhu. Allah ya kare shi. Za su iya kashewan, amma dai in dai Annabi Isa ne ba su iya kashe shi ba. Sun kashe wanda zaka, sun yanka Annabi Zakariya, sun yanka ɗansa Yahaya. Ɗansa Yahaya karuwa ce ta sa aka yanke shi. Ta ce ba ta yarda da mijinta yau, kawai abin da zai kawo mata kan Yahaya. Ya je ya rafke shi, yanko shi da kokan akan faranti kawo mata. To kai kabilar da ta yi haka ba don Allah Allah ne ba, ai da duniya sai a ce ta isa haka. Saboda haka nan wa'annan mutane hisa ka ce to hattara, mafifitan ƙiyin ku, ƙiyayyen ku, ku al'umman Annabi Muhammadu mu'minai, Yahudu. To sai ko mushrikai suke bin su da sauran waɗanda suka ra'ayantu da ra'ayin Yahudawa, ba sa san musulunci, ba sa ƙaunar musulunci. Kuma ya kamata musulmai su gane kansu. In ma duk lokacin can ba a taɓa maganan ba, yanzu lokaci ya yi da hankali zai dawo jiki, tunda an daina dukan addini, yanzu masu addinin ake duka tukuna. Kaman addinin suna ga sun durƙusar da shi, abinda duk suke so a cire an cire. To malam, an dakatar da kujerar annabi a duniya gaba ɗaya. Babu kujerar annabi. Su ko suna da shugaba na duniya yanzu, ga fafaroma nan. Mako yanzu wa za ka kama a duniya? Sai dai ka kama makwata su taru su hukunci. Ƙungiyar an yi ƙungiyar, mu yi ƙungiya, mu yi wani group mai ƙarfi wanda za mu dinga gudanar da abu a duniya gaba ke da abin ya faskara. In an kafa ta haita ratse, a sake kafa wata, ita ma sai ta kauce, a sake wacce ta kauce. Magana kafa ƙungiya ma bai taso ba. Kawai mu tsaya mai aiki. In ma a halaka mu mu samu aljanna, wa in ma a bar mu kuma addinin ya dawo duk inda ta faɗi sha. Don haka nan kawai magana yanzu lokaci yayi da mutum zai fito ce kawai bauta Allah. Duk abun da ya shafi na addinin musulunci yi shi wanda zai iya yiwuwa, wanda bai iya yiwuwa ba lokaci ne. Dai Bahaushe ice, tsohon Bahaushe ice, Allah ya kai damo ga harawa. Ko bai ci ba ya kwanta kai ya bacci.
Lokaci ne, lokacin su ne. Kuma mun ba Allah abin da ya ja mana, mun ba Allah duk kusan laifi na kanmu ne. Inda ba mu riƙo addinin mu riƙo na haƙiƙa ba. Mai ɗan daɗi daɗi muke dubawa muna riƙewa. Ina ne inda ake samu mu riƙe shi. Sai aka waye gari yanzu to yadda ake samun ma babu. Kusan an kusa fitar da mu ma daga duniyar gaba ɗaya, ba ma ƙasan ba. Lissafin mu wani ma yake ɓatar da shi. To wannan dai kenan. Wannan shine magana ya banu Isra'ila. Akwai wanda isa ke magana akai ice na jin aya ta biyu ne wala yuqbalu. Wala yuqbalu ice yulahazu taqaddumu shafa'ati fi nida'i Thani. In ka duba ya bani Isra'ila na biyu can aya ta 48 na ainihin suratul Baqara, shine ainihin yulahazu taqaddumu shafa'a, ana hango gabatar da ceto fi nida'i Thani a kira na biyu. Kaga wannan an ce na uku ne. Ala akhadhil adali akan adai wala yuqbalu minha shafa'a can aka ce. Amma wancan an kira na biyu ɗin nan an gabatar da shafa'a akan akhadhul adali. Wa ta'khiru shafa'a fi hadha nida, nan kuma kun ga an bar shafa'an sai a ƙarshe. Ta ce wala yuqbalu minha adalun wala tanfa'uha shafa'a. Amma a wancan an gabatar da shafa'a kafin adalci. Fi hadha nida zai yi mai bi yana bi, ya aka can aka faɗi kaza, ga ya aka can aka faɗi kaza, menene sirri, menene kaza, ya ce ga sirri. Wa taqdimul adali, a nan an gabatar da adalci, gaskiya, wa ma huwa illa tafannunun. Usulubi ne kawai, nuna salon magana fil usulubi, izhaban lissa'amati, saboda gajiya da magana. An faɗi, aka faɗi, aka sake faɗi, wannan na uku da aka zo kan na uku kawai sai aka canza usulubi, amma ma'anan guda ɗaya ce. Wa hadha sha'anul kalamil baligi, wannan shine lamarin magana ta fasaha. Ba za ka gaji da maganan ba, ana cikin tafiya dama ka saki jiki ga abin da za a ce, sai a akasa maganan ɗin, sai a kawo magana ɗin, amma abin da ake nufi ɗaya ne. To nan shine dai kalmomi a ciki wasu ƙura'anan an sa tauraro ne akai kamar tsofaffin bugu. Sharhul kalimati ko Isra'ila laqabu Yaqub, laƙabi ne na Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alaihi salam. Wa banu Isra'ila, su ko banu Isra'ila humul Yahud, su ne Yahudawa, shikenan Isra'il. Al'alamina albashar, ake nu ‘yan adam alladhi kanu fi zamanihim mutlaqan, na zamanin su, amma banda yanzu. Ba za ka ga mota mai kyau ba kila tana ƙiftawa, tana tafiya sulululululu, ana tayar da ita da makulli, ka ce oh banu Isra'ila. Ba banu Isra'ila suka yi ta ba. Fasaha ce ta duniya aka tara. Kafin a yi mota akwai fasahan Bature, akwai fasahan banu Isra'ila, akwai fasahan Balarabe, akwai fasahan baƙin fata, akwai fasaha suka taru suka ƙirƙiro mota. Amma ba wata ƙabila ce ta ƙirƙiri mota ba. Ba ka ganin jirgin sama ya wuce ka ce oh banu Isra'ila, ba banu Isra'ila ne suka yi ba. Ittifaqi ne duniya kullum waɗanda suka dage suna karɓan fasahan duniya. Da shekara kaza gari kaza ake zuwa karatu, to yanzu an koma gari kaza. Wanda duk suka tsaya suka yi tsayin daka za su karɓi kambun ainihin wannan fasahan da kambun ilimin aiki ne. Yau gashi ba kusan China ce take nema ta suna ba. Me ta tsayawa ta aiki ne. Daidai aikinka daidai kuwa samunka. Bi kadari ma ta ta'anna tanalu ma ta tamanna. Iya tsayawanka iya abin da zaka aji. To idan ka tsaya wancan ya tsaya, wayancan suka taru, kai kuma danginka ba ruwansu da kai. Ka san wayancan za su fi ku. Za su fi ku. Amma da a ce za su tsaya ko tsaya ko tsaya su tsaya, to ku kuna da wani agajin da ba su da shi. Kuna da taimakon Allah, su ko ba su da taimakon Allah. Mu muna da Allah, su ko ba su da Allah.
Mu muna yin abu don neman yardan Allah, su ko suna yin abun su don su ci gaba. To ko ai namu zai fi albarka. Tsakaninmu da dukiya ta duniya, in dai musulunci za a iyakaci mu ci, mu sha, mu yi tufa, mu yi aure, ba almubazzaranci. Allah sai ya hukunta mu akan almubazzaranci. Dukiya taka ce ba taka ce ba, ta Allah ce, gadi Allah ya baka. Aka ba wannan, aka tsallaka aka ba wancan, aka tsallaka aka ba wannan, aka tsallaka aka ba wannan. Ba an bayar ne ba saboda ya fi wani, ajiya aka ba shi. Kai talaka da aka yi ka talaka, akwai abin da ake nema a gare ka. Kai da Allah ya ka mai arziki, ba ka fi talakan nan ba. Wani abu ne nauyi aka ɗora maka, irin nauyin da aka ɗora ma kusan da za ka bibi nauyin iri ɗaya ne. Illa ya ka ce wannan ga ta inda aka jarabce shi, wancan ga ta inda aka jarabce shi, wannan ga abin da ake nema a wurinsa, wa'yancan ga abin da ake nema a gare su. In aka taru, tafiya za ta miƙe. Dama daga inda kowa ya bar layinsa, ya bar abin da aka ɗora masa, kana kallo na, ni ma na kallon ka, ina jira ka yi naka, kai kana jira in yi nawa. To dole a taro ai jangon a zube ƙasa warwas. Allah ya dawo da tunanin mu kan Alƙur'ani. Isa malam ke cewa Raddul Azhan ila ma'anil Qur'an. Kuma yadda tunani da bincike akan Alƙur'ani, barin Alƙur'ani shi ya halakar da ku, shi ya mayar da ku ƙasa. Ya billahi, wannan kenan. Za mu ɗora ku sai aya ta gaba. Saboda kanan Banu Isra'ila ba abin da suka fi mutane. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa, yana cewa duk duniya ba a yi dolaye ma irin Banu Isra'ila ba. Ba a yi ba. Sai dai masu ra'ayi irin nasu. Tunda duk duniya waye bauta saniya? Su ne masu bautan shanu. Zamanin Annabi Musa. Yace a dabbobin duniya gaba ɗaya ba doluwar dabba irin saniya. To su kuma wanda ifi dolancin suka kama bauta. A ce ko ba dole, ko da yake shi malam da ya kawo wurere wurere, ya kawo wuri ya fi 10 inda yake nuna dolancin Banu Isra'ila. Illa mugaye ne, mamugunta ne, kuma muguntarsu ba su iya yin komai. Illa kawai matsala da aka samu guda ɗaya, an bar littafin Allah. Amma da an ɗauki littafin Allah, ai haka annabi ya taso. Wa'inda suka ce musu makiyayan raƙuma, to makiyayan raƙuma ne suka karɓe duniyar. Makiyayan raƙuman nan ba su ba da duniya ba sai lokacin da suka bar littafin Allah. Shikenan ko aka karɓe duniyar daga hannun makiyayan. Ba kuma za su koma kai ba sai sun koma ga Alƙur'ani. Tunda ana maganan Alƙur'ani, ba nan masallacin ake nufi ba kaɗai. Ba Kaduna ake nufi ba, duniya ce ya kamata mu'uzamin mu mu koma kai. Ya zama 100% ana bin Ƙur'ani, wannan abu ne mai kama da wahala, amma mu'uzami idan suka fi, Allah zai sauka mana da nasara. Wannan kenan. La tajzi, ma'ana la taqdi wa la tughni. Ba ta samarwa, ba ta wadatar da wata. Al'adalu shine alfida, fansa. Na ce tara. Kamar misalin da za a ce yanzu, ai yanzu muna gane fida, imma ba mu gane tara ba. Yanzu nan za a kama mutum a ce to miliyan 5. An ba ku kwana 5 ku haɗo miliyan 5. Kun samu adalai kenan. Idan ba ku samu miliyan 5 ba, sai a ce to ku je, za mu taimaka maku. Ba za mu cutar da ku da yawa ba, za mu kawo muku gawan bakin titi. Ku je lokaci kaza ku ɗauki gawar ku a bakin titi. Daidai gari kaza, kwana kaza, gindin bishiya kaza. A ɗauko ka kana ji a zuwa bindige ka wurin. To kaga in an kai wannan shi ake ce masa fansa. In aka tarkata aka haɗa miliyan 5 ɗin nan, in dai babu wata wata, kaga sun sako mutum, ana ba shi haƙuri. A dawo da kai. To lahira babu. Ba miliyan 5 ba, da za ku yi miliyan 5 sau miliyan 5 a can ba zai fanshe ka ba. Kuɗi ba su aiki. Kawai in ka yi ɗa'a ka rabauta, idan ka saɓa ka halaka. Sau da haka shine adalu, fansa, fansa ne kawo na faɗi wannan. Shafa'a wisata to ahadin, shiga tsakani.
Wani shiga tsakani. Shi dai alfarma. Kana neman abu babu yadda za a yi, wani ya zo kawai yi magana sai ga an baka. Awu a ce wani ya shiga matsala, wani na zuwa na ce ka biya akai kaza kaza, ce a sake shi. Yaro na ne ko mutumi na ne, ya sake shi kawai. Kuma ka ga an sake shi, ana ba shi haƙuri ma. A rako shi a gida, ka yi haƙuri. Aiki ne na gwamnati, haka ake, ba komai, ka yi haƙuri. Abin da aka yi maka sannu fa, ka yi haƙuri, kar ka yi fushi da mu, samu aka yi. To babu shafa'a can, idan Allah ya cafki mutum shi kenan. In dai ka saba wa Allah, to babu wani wanda zai shiga tsakani. Wanda kake zaton zai shiga tsakani Annabi Muhammadu ne. To shi ya tara kabilarsa ya ce ban iya tare ba hukumai. Ya tara 'yan gidansu yake ban da alfarman komai. Ceto ne sai an bashi. Za a bashi ceto, amma shi ba shi zai je ya dube ka bai ce tashi mu tafi gidan aljanna. List ake bashi. Zai ka ceto masu kama kaza, ya ɗebo. A sake bashi ya koma a ce to je masu kaza masu kaza su ma karɓo su. Ya je ya sake komawa ina al'umma ta fa, a ce sauran masu kaza masu kaza. Yaya duk ka kalace su? Ce na kalace su. Waye rage? Sai wanda Qur'ani ya daure. Ya ce to shikenan ka gama naka. Amma ba shi ne zai je ya zaɓa bai kalle kai kalle ka kai kaza ce tashi mutum. Saboda kanan babu ceto sai da Allah kawai. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Ga saƙon da ke cikin wa'annan ayoyi guda biyu, ma'anar ayataini. Ya idhu rahmanu azza wa jalla Yahuda. Mai rahama Allah Tabaraka wa ta'ala mai jin kai yana gargaɗin Yahudawa. Fayunadihim bi ashrafi alqabi, yana kiransu da laƙabin da ifi girma. Wa ya'muruhum bi dhikri ni'amihi, yana umurtansu da ambaton ni'imansa, ni'iman Allah, ni'amihi ta'ala alaihi. Yana tuna musu ya musu kaza, ya musu kaza fa, wa hiya kathira. Ni'imomin da aka wa iyayensu na da yawa. Wa ya'muru, kafin tunda akwai kwama, akwai na haruku. Bi hadha nida, da wannan kira ne khatamal hijaji ma'al yahud. Da wannan kira na uku aka karkare kafawa Yahudawa hujja. Daga nan aka ƙyale su fi hadhihi sura. Amma an kira su, an sake kiran su, an yi bayani, an daɗa kira na uku. Wannan shine kiran ƙarshe a suratul Baqara. Falam yujri lahum dhikrun, ainihin falam yujri dhikrun lahum, an bato bai gudana gare su ba ba'du. Fakana min bara'atil muqatta, wannan na daga cikin gogewa iya shirya magana wurin yanke ta. Zakara hadha sahibu tahrir, mai tafsiri da ake ce masa at-tahriri shi ya kawo wannan wat-tanwir, walaysa sahihan, shahikun Allah, amma maganan ba ingantatta bace ba. Ya faɗi alkamalu lillahi, tunda ai ba aya ne ba, ƙididdiga yayi, ya ce ga kaza, wani da ya karanto Qur'ani sai ga akwai sauran ɗaya. Bal sahihu an khatama al-hijaj, an gama kafa musu hujja ma al-yahudi, intaha inda qawlihi illa alladhina zalamu minhum. Anan ne maganan ta kare, daga nan ne ba sake magana da bai Yahudi ba suratul Baqara. To wannan dai wani abu ne, ribar kafa ce ga mai neman tarihi. Sai mu ɗora inda muke mu. Wa ya'muruhum an yadhkuru tafdilahu ta'ala, yana umurtansu su ambato ainihin tafdilahu ta'ala, fifitawar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya masu ala alami zamanihim, a bisa halittun zamaninsu. Wal muradu min zikirin ni'ami shukruha, abunda ake nufi da ambaton ni'ima, an maku kaza, an maku kaza, an maku kaza, to ku gode. Fa huwa ta'ala fil haqiqa ya'muruhum bi shukri ni'amihi, haqiqa Allah ta'ala na umurtansu da su gode wa ni'imarsa. Wa dhalika bil imani bihi, wannan su gaskata Allah, su yi imani da shi.
Wa bi rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, su gaskata manzonsa da ya aiko na ƙarshen nan. Sannan gaskatawa ɗai ba za ta isa ba, wadda khulu fi dinihi alhaqqi, su shiga cikin addininsa na gaskiya, wato ƙoro-ƙoro al-islam. Kama ya amuruhum bittiqa'i azabi yawmil qiyamati, kaman yadda Allah ta'ala ya umarce su bittiqa'i azabi yawmil qiyamati, su kare kansu daga azaban gobe kiyama. Haythu la tughni nafsun an nafsin shay'an. Haythu inda la tughni nafsun shay'an, rai ba ta iya tare komai an nafsin daga wata rai. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Wala yuqbalu minha fida'un. A ran nan ba a karɓan fansa. Ba za a ɗora mutum tara bai je ya biya. Waltun da mai inda za a biya tara ma babu, ba banki, ya ce ka je ka biya a banki. Wala tanfa'uha shafa'a. Kuma shiga tsakani ba zai amfani ba, babu alfarma. Shi yasa tun daga duniya mutum ya saba da lamarinsa gaskiya da gaskiya. Ka hutawa kanka, ka yi horar da kanka kafin lahira. Duk abin da aka sa na ka'ida in dai ba ya saba Allah ba, ka yi shi. Ka hutawa kanka. Gobe kiyama sai ka ji cewa kaga dan adam ma ya sa min ka'ida, na cika. Yaya Ubangiji na min babu aula. Bari in cika wancan. Shafa'a wa hadhihi hiya nafsul kafiri. Wannan ita ce ran kafiri. Wal mushriki, da mushriki, haythu la shafa'ata, babu wani ceto tanalul kafira da zai taɓa kafiri. Amma mumini ceto na samunsa da izinin Allah. Awil mushrika, wanda ya mutu da shirka. Wala yujadu lahum nasirun, wala yujadu nasirun lahum, ba a samun wani mai taimako gare su. Yansuruhum, da zai taimaka musu, fa yadfa wa anhumul azaba, ya tunkuɗe musu azaba. Idza taqa idh ittaqa'u azabi yawmil qiyamati, saboda garkuwan azaban ranar tashin alkiyama yakunu bil imani billahi, yana kasancewa ne da imani da Allah wa rasulihi, da manzonsa. To kuma lokaci ya wuce, an riga an je lahira, hi isa ba su da hanyar samun wannan garkuwan har sun mutu da shirka ko sun mutu da kafirci. Wal amali salihi, da aiki nagari. Aiki nagari shine mutum yayi domin Allah, kuma yayi aikin nan yadda Allah ta'ala ya tsara. Ba'da takhalli anil kufri wal ma'asi, bayan ya tuba daga kafirci, ya tuba daga sabon Allah, lokacin ne mutum zai yi aiki a karɓa. Wannan shine saƙon da ke cikin ayoyin. Daga cikin abubuwa kaɗan da ake shiryatuwa daga wa'innan ayoyi guda biyu, farko dai wujubu zikri ni'amillahi alal abdi, tunda ba banu Isra'ila da kaɗai ba, al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Yadda aka tunatar da banu Isra'ila ainihin su tuna ni'iman Allah, ai kai musulmi ba sai an gaya maka ba. To abin da ake nema gare su kenan, to ai an gama da mu ake. Ayoyin suna aiki a kanmu. Saboda haka nan wujubu zikri ni'amillahi, wajabcin mutum ya tuna ni'iman da Allah yi masa. Ni'iman gani, ni'iman ji, ni'iman ƴaƴa, ni'iman dukiya, ni'iman iskan da mutum yake shaƙa. Wannan wanda ya saka mana wannan oxygen, iyaye da kakanni cikin daji ko ina za ka je ka rayu ka sha iska, ai wanda ya wannan ni'ima ya cancanta a gode masa. Ya dace a nemi wannan mai wannan ni'ima me yake so a yi, a aikata shi, menene baya so a yi, sai a bar shi. Saboda ka haka wajibcin tuna ni'imar Allah da ya ni'imta alal abdi, liyajida bidhalika dafi'an, don ya samu katanga nafsiyan na kansa li shukriha, don gode mata. Gashi banda mana yana cewa la in shakartu La azidannakum. Idh ghayatu dhikri hiya shukru. Ƙololuwan abun da ake nema tunawa godiya. Sai dai godiyan nan fa ku sani, godiyan nan tana da ma'ana, tana sai an nemi yadda ake godiyan. Dole godiyan nan ta zo daga zuci. Mutum ya kalli ni'imar ya ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ka tuna ni'iman farce kawai. Kaikayi ya same ka, ka sa ka sosa, ka sosa, ka sosa, ka je wani daɗi. Ka ce, oh, yanzu ku sukuturwa ake ji. Inda ƙaiƙayin nan babu hannu, ko mai hannu ɗaya, ko wanda bai da hannaye ma shi kuma ya zai ji in ƙaiƙayin nan ya same shi yadda nake ji. Ce to Allah na gode wa. Sannan wannan hannu sai a yi amfani da shi inda Allah ya ce. Kaga mutum ya san Allah yi masa ni'iman. Sannan ya aikata ni'iman nan inda Allah ya ce. Sai wannan ya gode wa ya gode, sannan ya yi da baki, ya gode da harshe. Ka kalli abun da za ka kalla, ka ga idonka har akwai kala. Wannan kore ne, wannan ja ne, wannan fari ne, wannan dogo ne, ba sai ka taɓa ba. Wannan ni'iman ido. Ka gode wa Allah da harshenka, sannan wannan idon ka kalli abun da aka ce a kalla. Ka tsare shi daga abun da Allah ya hana a kalla. In ka cika uku na shine ka godewa ko kana godewa Allah akan ni'imar ido. Ni'imar ji, wannan ji ka duba ka ji sautin da zai cutar da kai yanzu nan kawai waya. Kila ka ga abun da zai halaka ka, ko ka ga abun da zai ɓata ka. Ka gode wa Allah akan wannan jin. Daga nan wannan da harshe, daga nan kuma wannan ji sai ka nemi Allah yake so a ji. Ka tsare jin ka iya abun da Allah ya faɗi, yake umarta a ji. Ka tsare jinka daga abun da Allah ya hana. Musulmi rayuwarka gaba ɗaya ibada ce. Ibada ce. Wannan kenan. Na biyu, abun da muke fa'idanta daga wayannan ayoyi mu al'umman Annabi Muhammad, wujubu tiqa'i azabi yawmil qiyamati, wajibcin kiyaya ma neman garkuwan azaban ranar tashin alkiyama, bil imani wa salihil amali, ta hanyar gaskata Allah da fiskokin gaskatawan. Tunda an ce imani rukunansa ma wajen shida ne: imani da Allah, imani da littafi, imani da mala'iku, imani da lahira, imani da manzanni, imani da kaddara. Kowanne guda ɗayan ka ɗauka zai dare. Imani da Allah, nan ake samun uluhiyya, rububiyya, asma'u wasifatu, kai baharu ne la sahila lahu. Sai dai ka tsaya gefe gefe. Saboda haka nan wa salihil a'mali, da kyawawan ayyuka. Kai ikhlasi, kai mutum yayi wannan aikin saboda Allah. Wato kullum dinga ganin iyyaka na'budu. Babu riya ciki. Babu neman suna a aikin nan. Kawai kana aiki ne da nufin Allah yadda da kai a wannan aiki. Aikin duk da ka taso a gaba, baka damu da kallon mutane ba. Mutane da filoli na ba su da bambanci. Yadda Allah kake nema. Kai mai yabo in kayi ba a ji ka ba, ba a saurare ka ba. Kai mai zagi ba a ji ka ba, ba a saurare ka ba. Wanda ake so ya ji, wanda ake so ya gani, Allah. Saboda kana ba mai isarwa Allah, Allah shi da kansa yana kallo, yana da wakilansa masu ɗaukar masa dukkan komai. Kaga da wannan mutum ya mahuta, ba ta zai riya, ba da zai nemi suna. Wanda kake wan ya san ka kafin ka yi. Saboda haka nan sai ka koma ka ci gaba da ayyukanka keɓaɓɓu, salihai, ingantattu na neman yadda Allah kawai. Amma fa ba'da takhalli an shirki, bayan mutum ya bar shirka. Kun san shirkan nan ta kakkaso, akwai babba, akwai ƙarama, akwai ɓoyayyiya. Tana da nau'i kashi-kashi, wannan ta fitar da mutum daga musulunci, wannan bata gama fitar da shi ba, ta rusa masa kaza. Wal isyani, da sabon Allah. A lokacin nan ne mutum zai yi aiki, zai yi imanin da zai masa amfani, zai yi aikin da zai masa amfani. To.
Wannan mun fahimta da wannan tun daga abun da aka faɗi wa wa'ancan mu aka faɗi gare mu. Na uku, istihalatul fida'i yawmal qiyamati, ka cire mare babu fansa, koruwar fansa ranar alkiyama. Jama'a, duk mutumin da ya ce zai kai ka aljanna babu hisabi, babu wani uquba, kuma har ya ƙara ko da ka aikata duk abin da ka aikata, mala ya ma ƙarya, ba zai iya ba. Shi karan kansa yaushe ya fita? Shi aka ba wa addinin ko Annabi Muhammadu? In dai a ƙarƙashin Annabi Muhammadu mutum yake, to ya san babu wannan. Allah ya faɗi, Annabi Muhammadu ya tara mutanen farko ya nuna masu ga matsayinsa a lahira. Sannan wani mutum ya zo saboda kila yana neman kayanka ko yana neman ya burge ka, ishe maka sha kuruminka zai kai ka aljanna. Malam ya ma ƙarya. Harkan nan ta addini ba ta ƙabilanci ba ne ba. Kakka ce wancan ‘yan garinmu ne, ‘yan garinmu ake zagi, ba maganan ‘yan garinmu. Kada ka ɗauka ‘yan gidanku ake zagi, harkan addini ba na gidanku ba ne ba. Addini ba na ƙabilarku ba ne ba. Addini na Allah ne. Hatta Larabawa ba nasu ba ne ba. Inda addini na Larabawa ne, ai da Abu Jahal bai je wuta ba. Da Abi Lahab bai je wuta ba. Ran da aka haifi Annabi sai da ‘yanta bawa. Ya ‘yanta baiwa. Wacce ta zo ta yi masa albishir, an haihu ɗan matar ƙaninka ta sauka lafiya, an samu namiji. Yace in dai gaskiya ne na ‘yanta ki. Ka kuma gashi ka dubi ya rayuwarsa ina gaba da Annabi. Shi ne ake da tabbas ina wuta. Ba maganan ƙabilanci. Saboda haka nan ka yi nazari a kanka, ka nemi gaskiya ka bi kawai. Eh, ko da baka ce wa'incan komai ba, ka ƙyale su. Ya yiwu ka ce to ai wani yana hujja, to iyayena ne sun mutu suna yi. Maganan iyayenka sun mutu suna yi bata taso ba tun da Annabi bai yi ba. Wannan iyayen naka kila ba su sani ba, cutar su aka yi. To kai ma yanzu cutar ka aka yi. Ka ji ka gane ka ce a'a, abin da ya samu iyaye ka ya same ka, ka halaka. Ba mamaki su ka ga Allah ya gafarta musu. In an biyo an je an dawo ka ga Allah ya fitar da su don cutar su aka yi. To saboda kana amma kai ka ce zaka dakata su, wannan kai wa kanka hawa. Mu dawo gaba ɗaya mu bi Alƙur'ani, mu bi sunnan manzon Allah, mu ga inda za mu iya durfafan ƙalubalen da ke gabanmu a yau. Istihalatul fida yawmal qiyamati wa ta'azzuru wujudi shafi'in, da wuyatuwan samun mai ceto. Ai babu shi ma, ko da ba ma yadda za a ka samu wani mai ceto ba da izinin Allah ba. Yashfa'u, shi ko wanda yake mai shirka da ma Allah ya ba da labari, tunda ba zai ba da ceto a kansa ba. Yace inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. To kuwa ai ashe kuwa ya riga ya gaya ma baka cikin wanda za a ceta. Yashfa'u liman mata ala shirki, ainihin ba a samun ainihin ceto ga wanda ya mutu akan shirka. La bi ikhrajihi minan nar, babu mai iya zuwa ta dalilinsa a hiddo mutum daga wuta. Kai wala bi takhfifi azabi anhu, haka ko da rangwanta azaba gare shi. Wannan ayoyi guda uku wa'innan sun ishe mu tadabburi a karatun yau, ko da baka riƙe komai baka riƙe wannan fa'idodin guda kaza, ballantana ma ka riƙe abunda Allah ya ɗora maka. Wajabcin gode wa neman Allah, ka san yadda za a yi. Na biyu, neman katanga daga azabar Allah. Lahiran nan dole sai an je ta. Ga 'ya'yan uwanmu nan kullum sun tumawa ake, kullum sun tumawa ake. Maza su sun tuma, mata su sun tuma, ƙananan yara masu sutare su faɗa, tafiya ake ba ƙaƙƙautawa. Hatta kai wala ka dawo maka zauna kai jigurum, to ni ɗin nan yaushe ne ni ma abun zai zo min, in kana da hankali. Na uku shine babu fansa. Yau a duniya mafi yawancin mutane suna yawo a duniya suna da iyayen gida. Mutum na da trustee ɗinsa wanda duk wani rikici da ya taso in dai duniya ne a ce a wanda wani. Ya keta dokar ƙasa, ya ce ko ya keta dokar ƙasa, ai dokar ƙasa ce ta babu izini mu ma. Mu ne dokar ƙasar. Dan haka nan kawai ku sake shi tafi inda zai je.
Yayi katobararsa, yayi katobararsa kawai ya tattara aje shi da mai gidan shi. Ba wannan mai gidan gobe kiyama. Duk wanda ka kama in ba Allah ba ka kama shirme. La manja min Allah illa ilaihi. To ai wannan sai mu ce alhamdulillah. Kawai saki jiki ka bautata wa Allah, kada ka yi tunanin in na tafi za a rusa. Mai rusa ai rusa, kayan ka aka rusa, kayan Allah aka rusa. In kana duniya ka kare kayan ka, in ka tafi Allah gashi ne. Dai sai dai ka koma a biya ka. Contract ɗinka ya kare. Kuma mai dubawa ya duba contract ɗinka ya yi. Don haka nan kaga shi kenan ba ka da matsala. Duk abin da kake iya wannan taimakon addini ka yi. Duk abin da za ka sama wa addini ka samo masa a kafa. Sai Allah ya bari za a rusa. Kakka da ka ce eh to ai ma in ka tara za ka yi wa banza, ga kuraye a kusa kusa, wannan ya fi me fi ƙasa, wannan ya buɗe bakinsa, wannan yana daduma ƙiri-ƙiri, kana je a gaban ka ana ci au. Ba dai an hana a taɓa ba. Ai ko zai mutu wanda ya hana a taɓa. Ma je ma taɓa bayansa, zo ka taɓa. Kai ka ajiye, ka roƙi Allah ya taimake ka, ka ajiye. Ku tara wa addini abubuwa ba jin tsoro. Na Allah ne, in Allah ya karɓa shi kenan. In kuma Allah bai karɓa ba sai dai fala haula wala quwwata. Allah ka taimake ka karɓa mana abubuwan da muke gabatarwa. Ƙananu ƙananun ko suna cakuɗe da kurakurai, Allah ka gafarta mana kurakuran. Ba mu sani ba zalika mabalaguna min al-ilmi. Shi isa muka tsaya a kai. Iya sanin mu kenan, iya iyawan mu kenan. Kuma za mu ci gaba da yi kullum, kuma du'a'in mu Allah ka nuna mana gaskiya, ka taimake mu akan ta. Ka nuna mana ƙarya, ka kare mu, ka yakice mu, ka raba mu da wannan ƙaryan. A danna a ci gaba da aiki, a ci gaba da yi mana du'a'i a ɓoye, ba du'a'i wannan a sarari ba. Duk wanda yake ɓanta da Allah ya koma gefe ya roƙa mana Allah gaba ɗaya. In ma za ka roƙi naka khasa, to ka roƙi mana na gaba ɗaya akan addinin nan namu. Mun shiga wani hali. To wannan sai aya ta gaba. Wa idhibtala Ibrahim. Ka tuna masu ya Rasulullahi. Wato duniya na an yi abubuwa. Lokacin da Allah ya jarabci Ibrahimu. Rabb mahali ibtala Ibrahim rabbuhu. Ubangijin Ibrahimu alaihi salatu wassalam ya gwada shi. Kuma ka san me ya jarrabawa. Ko ƴan yara kun san jarrabawa. Ko ɗan firamare. Kai ɗan nozire ma yana tunanin jarraba, akwai jarrabawa. An ce mutumin duk da bai ci jarrabawa ba za a maimai, zai maimaita aji, zai koma baya. Kaga yaro bai da lafiya ma yana ce za shi jarrabawa. An face duk wanda bai jarrabawa ba shi fa ba za a ciyar da shi gaba ba. Ni fa a kai ne makaranta in je in jarrabawa. Me ya tsammani da Allah aka nuna masa haka? Akwai jarrabawa a duk da Annabi Ibrahim aka yi wa jarrabawa tana zuwa kanka. Laqad kana lakum fi Ibrahim uswatun hasana. Akwai kyakkyawan koyi gare ku na dole ga Annabi Ibrahim. Abubuwan nan da suka samu Annabi Ibrahim, in ka kama addini kai ma sai ya same ka. Sai dai Allah ka ba mu jurewa irin jurewa Annabi Ibrahim. Mutumin da a wuta aka ɗaure shi, wuta da yi abun da yi, ainihin yi wa'azin da yi, amur bil ma'rufin da yi, da aka ga abun da ya kata kace ah wannan kawai dole a rama wa gumaka. Aka haƙa rami, aka gini, aka haɗa ice, aka sa wuta, aka tattago shi, aka jefa a ciki a ɗaure. Ba a iya zuwa kusa da wutan, gidan sama aka dinga hawa. Sarki gidan sama aka yi masa nesa, yana kallon wutan yana daga kan bene. Aka jefa Annabi Ibrahimu ya faɗa cikin wutan nan, ya yi ƙasa cikin icen nan. Can inda wuta za ta gama ci sai ga Annabi Ibrahimu zaune da mala'ika na ya yi masa laima. Ya yi masa laima yana zaune kaman yana taya shi ɗaya bikewa a cikin wutan. Wutar ta zo ta ice irin ɗaurin da ta cinye irin ɗaurin da aka yi masa da itatuwa. Ta cinye shi koma yana zaune. Annabi Ibrahim ya fito, hatta ana cewa ya inganta ko bai inganta ba, wannan arnan sai da ce kai Allahnka daban ne. Allah nan naka na son ka, kuma Allah nan naka Allah ne. Na ba shi saniya ko 4,000 ne. Wajen saniya 4,000 ce a yankawa Allah Ibrahimu. Ya masa kyautan shanu 4,000.
Amma bai musulunta ba. A haka in ya inganta magana, to Annabi Ibrahim ya sha jarrabawa. Ka shirya jarrabawar ka inda za ta bullo ma. Mu shirya jarrabawar mu inda za ta bullo mana. Sai dai Allah muna roƙon ka sauƙi. Imanin mu na da rauni. Imanin mu yau na da rauni. Rabb bi kalimatin, da wasu kalmomi, wasu umarni, fa atammahunna. Idan an ce maka kalma, ai za ka je koyar za a ce wane zai yi kalma. Aka ga ba kalma ɗaya ce ba. Zai yi kalma a yau a taron da za a yi, wane ne zai faɗi kalma, sai ka ga ya kwashe awa 3 kalma ba ta ƙare ba. Saboda kanan wasu shari'o'i ne aka bashi, wasu dokoki aka bashi ya cika. Bayan ya cika dama, bayan jarraba za ka jira girma ne zai biyo baya. Bayan wahala sai ci gaba ya zo. Mutum bai samun ci gaba ba tare da ya azabtu ba, ya koru ba. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ta'ala ya ce inni ja'iluka imaman lin-nas. Ibrahimu, zan sanya ka abun koyi ga mutane. Bayan Allah za su yi koyi da kai bayan ka. Qala wa min dhurriyyati. Ya rabbi, daga zuriyata ma. Qala la yanalu ahadi az-zalimina. La yanalu az-zalimina ahadi. Azzalumai ba su samun ainihin shugabanci da. Girman Allah, ɗaukakan Allah ba a bawa azzalumi. Azzalumi bai samun ɗaukaka ta Allah. Bai samun ɗaukaka. To a ciki na san wasu an sa lambobi, wasu an sa tauraro. Akwai kalman farko Ibrahimu ko? An sa mata alama. Ibrahimu shi da ke ce masa Abraham. Abraham bisuryaniyati wal abariyati. Tunda harasan suna kusa da juna. Dab suke da larabci. Abraham balarabe ce Ibrahim. Suryananci shi ma haka ake, yaren da Annabi Isa ke yi. Abaranci yaren da Annabi Musa ke yi, Abraham ake cewa aidan. Ma'anahu, ma'anan Ibrahimu ko ka ce Abraham, abun rahimun, uba mai jin ƙai. Dama ana ce masa Abul anbiya'i, uba mai tausayi, uba mai jin ƙai. Wali rahmatihi, wato jin ƙayin Ibrahimu ya kai jin ƙai wanda Allah ta'ala ya sanya masa. Allah ya bashi jin ƙayin har aka bashi muƙami akan jin ƙayinsa. Ja'alahu Allah ta'ala kafilan li atfalil mu'minina fil jannati ila yawmil qiyamati. Ha hawla. Haka Allah ta'ala ya sa shi mai reno ga yara. Duk jinjirin da ya mutu ko jinjirar da ta mutu ta zo da rai ta cika, can ake kai ta makarantar Annabi Ibrahim. Ba karatu suke ba irin karatun shan wahala na duniya, babu ida can ake tattara su, can suke wasan su da walwalarsu da ni'imarsu a nan wurin Annabi Ibrahim. Annabi Muhammadu da ya Isra'i ma ya gan shi can, ya ga wani mutum mai kama kaza da yara, bai taɓa ganin yawan yara tare da shi ba, a gindin wani shirgegen bishiya suna ta wasan da su. Ya tambaya wannan waye? Aka ce Ibrahim ne. Saboda tausayinsa, jinƙinsa fil janna ila yawmil qiyamati. In sahha al-hadisu bidhalika. Na'am, Ibrahimu kenan ko. Sai kalma ta gaba, rabbuhu. Zakara rububiyyata huna, nan an ambaci rububiyya, mahallicin sa, mamallakin sa, mai sarrafa rayuwarsa, ɗaukaka shi da kare shi. Huna tashrifun li Ibrahim alaihi salam, aka ce masa rabbuhu, mahaliccinsa ya jarraba shi. Ko ce aka ce yau mai gidanku ya gwada ka dan ya baka dukiya, babanka ya gwada ka, Ko mai tarbiyyanka ya gwada ka, ya gwada ka, a ƙarshe ya ga lalle ka iya sarrafa kuɗi. Sai ɗauko ce, to ga arzikinka da babanka ya mutu ya bari, ga kaza ɗinka, ga kaza ɗinka, ga kaza ɗinka, ga kaza ɗinka, tunda yanzu ka mallaki hankalinka. Ai kaga bayan an gwada mutum, an bashi ya sha wahala, bai kamata koya mutum jin daɗi ba. Ya ci abin da yake so, ya sha abin da ya ga dama, ya kwana inda yake so, ya yi wa da ƙasa inda yake so, ya ci kashinsa yadda yake so, da sunan tausayi. Wannan ba tausayi ne ba. Dole ko da kana da dukiya, kana da menene, kana da matsayi, to ‘ya'yanka ka koya musu wahala, ka koya musu rayuwar duniya, ka koya musu kaza, daga nan ka koya musu rayuwar lahira. Hasali rayuwar lahira ake magana, kada mu sake duniya ta kwashe mu. Da haka nan da aka gwada shi, aka kira shi gwajin kansa, wanda ya masa gwajin jarrabuhu. Wa izanan bi anna ibtila'ahu, wannan sanarwa ne cewar jarrabawar da Allah ya masa kana tarbiyatan lahu, training ne. Yadda ka san kila a wasu ɓangarori za ka ga ana gurza mutum kamar kashe shi za a yi. Ashe ana masa tanadin nan gaba zai zama wani abu, zai zama wani abu, wani mai jan ido. To saboda haka nan kullum bayan jarrabawa, in dai ka tsaya kai abin da ya dace, za ka samu kyakkyawan sakamako. Misalin duniya, misalin lahira, sai dai falillahi matsalul a'la. Wa idadan lahu, da tanada shi li amrin khatirin, don wani abu mai haɗari, wanda mai girma, tun da aiki aka ba shi ga dangadan. To wannan rabbuhu kenan, sai bi kalimatin. Bi kalimatin, in aka ce alkalimatu jam'u kalima, wa hiya lafzul mufrad, lafazi ne guda, wa tutlaqu ala kalam, sai dai ana itlaqin sa akan zance, akan lacca, ko akan makala, ko akan magana mai yawa. Wal muradu biha huna, abinda ake nufi da ita a nan, kalimatun tahmilul awamira at-taklifiyya, suna ɗauke da umarnonin aikace-aikacen wajibi, wajibi, faril, sunna, mustahabi, haram, makruhi. To kasan ku ai suna da yawa, yawan su suna da yawa, umarni ne shari'a guda aka bashi. Wa min abraziha, daga cikin fitattun waɗannan ayyuka da aka bashi manya-manya, yin suna da wahala, mabuliya ko mayali, kasarul asnam. Hasan ka duba ƙasa tana bautan gumaka, ka je gumakan headquarter ta ƙasan, ka je ka sassara su, kai kaɗai baka da mabiya. Ai ka san dama ka sallama. Kamar ne da aka ce Annabi Musa ya je ya samu Fir'auna, ya nuna masa Allah, shi fa ba Allah ne ba. Ka san kwayan an ɗauko wanda duk ice annabi Fir'auna ba Allah ne ba, kashe shi ke. Aka ce to kai ka je ka faɗi. Ga dama akwai jiƙaƙƙiya a tsakaninsu. To na Annabi Ibrahim wa ba haka, duk annabawan nan sun sha irin jaraban da aka ɗora musu. Ya je ya faskara wa'annan gumaka. To wannan magana ce mai tsawo, la'alla tana iya ɗaukan kila sati 2 ma bata ƙare ba. To amma an dunƙule ta kasrul asnam, wanda ya santa ya santa, wanda ba bai santa ba ya nemi yadda aka yi. Ya fasa su, ya yi abin da yi, aka kama shi, aka sa shi a wancan maganar da na faɗi ɗazu. Wal hijira, daga nan aka umarce shi hijira. Shi fa hijirarsa ce aka ce zai fita hijira. Annabawa idan aka ba su umarni ba sa tambayan ina ne. An ce yi hijira, me hijira? Ka tashi daga ƙasar nan ka koma inda ka koma wani gari kawai idan na fita. Shi kana ya ce Allah zai shirtar da shi inda za shi. A hanya aka ce masa to wuce gari kaza, sauka gari kaza, zauna a nan lokaci kaza, tashi ka shiga Misra, ga kaza ga kaza. Ya zo ya zauna wani lokaci can, haka ya dinga baya Masar, baya Falastin, baya Makka. Kai ka ce wata anguwa ce, ko ce aka ce ka zauna ba ka Tudun Wada, ba ka Rigasa, ba ka Nasarawa, ai mallam ka shiga matsala. To ballantana ka dubi tsakani, a yanzu kowanne gari zaman kansa yake. Falastinu zaman kanta take, Misir zaman kanta take, Makka zaman kanta take.
To amma ƙasa ce da ƙasa ya zauna, ya zauna a can Sham. Bayan ya zauna ya yi abin da ya kace masa tsallaka masa. Ya je Masar abin da ya auku ya auku, aka ce ya dawo Sham ɗin. Bayan ya dawo Sham ɗin wani lokaci can bayan shekaru aka ce ga rikici ya kaura gida, ɗauki wannan mata ta ka kai ta wuri kaza. Ya ɗauka ya kai ta, ya je ya je yana yawo a tsakanin nan. Baya Sham baya Makka, haka rayuwarsa take. Kaga wannan ai ibtila'i ne. Ko ta aka ce yanzu tashi ka koma Nariya. Ai wani ya koma ce koma ƙauyensu. Inda aka ce ko ka koma mai giginya. Kana da ƴan kwabbanka, kana da mene ɗin ka ce tashi ka koma can. Saboda ka je ka kira su. Kai musu wa'azi, kai musu menene, dan mutum zai fara kabli da badi. Amma Ibrahim bai wata wata bai tafi. Ga garinku inda iyayenka suke, ƴan uwanka suke, sun ƙi duk makircin duniya sun ma kuma aka ce tashi ka koma wurin wasu ba ma wa'annan ba. Kuma ba irin na Annabi Muhammadu ba, shi kafin hijira ya shirya wurin hijirarsa. Ya riga ya tanada dukkan komai, ya yarjejeniya da su, an yi dukkan abin da ya kamata. Amma shi Annabi Ibrahim ce aka ce tafi kawai. Sai dai baka suranta wannan hijira, in ka suranta ta gaskiya dole ne ka zubar da hawaye saboda tausayin ɗan talukin nan irin yadda ya, amma shi nashi ya wuce, kai ma tana nan zuwa kanka. Banda nan aka umarce shi wa dhabhi Isma'il, wa dhabhu Isma'il, aka ce yanka ɗan shi. Saboda domin shi yana Khalilullahi, shekara kusan 100 bai samu ɗa ba, sai ga ɗa irin wanda ɗan adam yake so namiji. Gashi ya fara guje-guje, ya fara samun ƙarfi. Allah ya jarabce shi, la'alla kamar yadda malamai ke cewa son ɗan ya shiga zuciyarsa. Yana murna yanzu dai Allah shi ma ya bar masa ga magaji, ko yanzu ta Allah ta kasance babu komai, aka ce kai tashi ka je ka yanka shi. A yanka shi kuma a mafarki. Ina neman shawaran ɗa, ɗa ake zartar da abin da Allah ya saka, ba komai. Zan taya ka, ban ma baka wahala. Gani kawai mu je inda kake so, inda Allah ya ce ka yanka ni, mu je wajen. Daga nan Allah ya ce ka gaskata, wannan ma ka ce. Ka jarabawan annabawa manya-manya ne. Wanne ne ba wanne ne ba, karya gumakan ko kuma hijirar. Masu hankalin kun yi tunanin muskilan hijira, ka dubi nauyin da yake yanzu a gidanka. Kila wajen mata huɗu, ga 'ya'ya, ga jikoki, a ce mata shi ka canza ka koma gari kaza. Akwai tashin hankali, ba wani tanadi, ba banki, ballantana ka ce kuɗin ka suna nan a banki a can, kana zuwa can sai ka ɗebo kuɗi kai ka yi abin da za ka yi, ka tafi kawai haka. To ga ɗa. Wa bina'ul baitil atiqi, sai jarrabawa na nawa? Na huɗu a cikin manya-manya, gina ɗakin Allah. Kaga shi shi kaɗai yi masallaci. Ka duba mu ko yanzu mun taru, mun taru, mun fi dubu nawa. Allah yanzu mun kasa. Ba mu iya yi wa mutane wurin sallah ba. Ai, Allah kai mu ran idi ka gani. Idi zai zo mu rasa inda za mu zuba jama'a. Motoci sai dai mu ari titi. Mu ari tituna. Ana zage muna menene, sai ku yi haƙuri sallah ce. Amma da so samu ne ai ya kamata a ce mu al'umman Annabi Muhammadu yadda muke da yawa, yadda muke da dukiya, muna da inda za mu jibge motocinmu da kekunan mu, filinmu ne ko filin Allah ne. Bayan Allah kuma ga inda za su yi sallah ya wadace su. Su bautatawa Allah a nitse, babu tunanin kun tare hanya, babu tunanin kun kashe hanya, ba mu kashe kowa hanya ba. Muna da wuri. Yau ga arna sai a baka labari, arna maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah suna da wadatattun filayen da a ce jirgin sama na sauka. Da za su zo da aladunsu da dabbobinsu suna da wurin da za su zuba su. ‘Yan jama'a a gefe. Mu kuwa a ce mu ne masu fiyayyen addini, mu ne masu fiyayyen manzanni, sai zukatanmu suka mutu. Muna da tabbas duk abin da za a ka bayar in dai saboda addini za a ninka maka shi 700 ƙaranci. In ko ikhlasi ya kai ikhlasi za a ninka maka shi miliyan.
Muna gani sai dai mutum ya mutu kullum ya bar dukiya ai ta faɗa wurin rabon gado a kanta. Amma shi kaɗai gina ɗakin Allah. Sai ɗan taimako da ɗan shi dinga yi masa, yana ɗauko duwatsu ana ɗorawa, ana ɗauko kaza, haka nan gina ɗakin Allah. Wannan aiki ba ƙaramin aiki ne ba. Ka tuna yana da gida a can, nan ma ya yi gida, banda gida ga ɗakin Allah. Gobe yanzu kiyama idan muka ja ka ce ya aka yi ba ku yi wurin bautata min ba, sai mu ce babu da shi. Ibrahimu mai yake da shi da yi shi kaɗai. Sannan kuma aka umarce shi da ainihin tahir baitiya litta'ifina wal akifina war ruk'a'is sujud. Wannan ɗakin ka tsarkake shi, ka gyara shi da wankewa ko da sharewa, da gyara wurin bahaya, da gyara masu ruku'i, da gyara ba ku bayan Allah ku zo ku yi bauta kawai. Ɗakin an ɗauki nauyinka, an ɗauki nauyin ku, ku bauta wa Allah kawai, ku nemi yadda Allah, ku jira ran da za ci ana neman ku. Lokaci zai zo ci ana neman ku. Ai ma ba sai an ce ana neman ku, kuma ya kamata ku yi zuciya. To amma ga kawai buyi mai isa ba mu hankaltan komai, ba mu tunanin komai. Ce ya kamata ce kai jama'a zaman nan fa ba zai yi ba, ya kamata fa an baro, ya kamata an yi wani abu. Mu kuna nufin za mu zauna mu yi ta karatu, mu tashi mu yi ta sallah, mu watse mu tafi gida, ba wani abu da za mu ajiye saboda lahira, wannan ya isa a haka? Allah bai isa ba. Bina'ul baitul atiq shi kadai, wal khitani aka umarce shi da kaciya, yayi kaciya da girmansa, saboda me? Tana daga cikin addini, tana daga cikin tsafta. Yasa ke cewa wa'ancan nasara ƙazamai ba sa kaciya. Wassalatu aka umarce shi da sallah da iyalansa. Yau za mu taso mu taho masallatai, iyalanmu suke zuwa, ko a zauna a yi ta kabli da badi, bar matan nesa ma na kusan ma ba su zo ba ballantana. Tun da na kusa na anguwan nan kaɗai da za su zo, wa'inda muke tare da su kaɗai da za su zo, dole mun fara tunanin masallaci ya yi kaɗan. Amma ba sa sallah, ba sa zuwa, ba sa zuwa. Kai hatta masallatan mu tsarin yin wurin sallah kansa ba a yin sallah tare da mata. Hi isa za ka ga idan ana maganan maza taurin kai ne hana musu, amma in ka ga irin sharholiyar da ake yi a ƙasar nan matan musulmai suke yi, yadda zukatansu suka mutu. Da zo wata jatuma take ce min ta je garin su, ta je ta tadda mata an taru an yi cincirindo. Kada jin garin dai ka san garin musulmai ne zalla. Wai aka ce wasu ne suka zo da ruwan Jerusalem suna musu magani, suna ba su taimako. Mu har yanzu mu dai musulmai jikokin kakannin kakannin musulmai kuma ba ɗaya ba. Ta je can kuma za ta wuce ta ga jama'a a damfare, me ake yi? Wai kyauta ake bayarwa. Sun zo a taimaka musu. Duk wannan da taimakon da Allah ya yi ruwan sama, ya yi wane ne, ya yi wane ne, ga ido, ga kafa, ga menene. An ka halicce ka mai karance mai daraja, amma ka zubar da mutuncin ka, ka miƙa hannu za ka ci sabil. Sabil. Duk wulaƙancin da ake mana duniya. A zo a ɗauki hotunan mu, an yanka rago za a ba mu nama. Mun yi layi da mu da matanmu, ci haza ihana. Duk da dai wayannan mutane alheri suke nufi, to amma abun da ya fi muni mu je muna karɓan ma na maƙiyanmu. Wanda ko namu ne, namu ne izo ya yanka, izo ya ce ku yi layi da ɗauka a TV ce zai ɗauke ce kai. Wala wannan ba ku wulaƙanci na haƙura. To dai ga sallah. A'azamul ibadati. Man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Wa zakat, da zakkan dukiyoyinmu, zakkan nau'in.